الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. ثم أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور مهدساتها، وكل مهدسة بدعة، وكل بدعة دلالة. وبعد، السلام عليكم يا جماعة المسلمين. Muna godiya wa Allah subhanahu wa ta'ala da ya kaddara haɗuwan fiskokinmu a wannan yammaci, yammaci na ranar Lahadi, yammaci daidai da 4 ga watan 8, miladiyan Annabi Isa in ya tabbata 2024, shi daidai da 29 ga watan Muharram, hijiran Annabin Rahama sallallahu alaihi wasallama daga Makka zuwa Madina shekara 1446. Insha Allah yau ma da mu ɗora karatu a inda muka tsaya cikin wannan littafi mai albarka, littafin Sarimul Battar fi Tasaddi Lissaharatul Ashrar, littafin da yake gyara mana aƙida ta wajen neman magani da kuma yadda za mu jinyaci kanmu da yadda iyalanmu za su jinyace mu, ko mu jinyaci 'ya'yanmu ko 'ya'yanmu su jinyace mu, saboda kada mu faɗa hannun masihirta. Insha Allah yau za mu tashi kan namazijul ilaji sihirul mardi, ai wato misali a aikace wurin wato yadda za a jinyaci sihiri na rashin lafiya. A can mun karanta a sihirul mardi, yadda sihiri na rashin lafiyan yake. Muka zo muka karanta yadda ake jinyatan sihirin, shine ilaju sihirul mardi, yadda akan jinyaci wannan sihirin. Yanzu kuma yau za mu tashi misali a aikace wajen yadda aka wato jinyaci sihiri na rashin lafiya. Malam sai ya kawo labari ya ce fatatun la ta takallamu munzu shahari, wata yarinya ne wadda ba ta magana har wajen tsawon wata guda ba ta iya yin magana. Ya ce ja'ani biha abuha wa akuha, ya zo mun da ita babanta wato da ɗan uwanta suka zo mun da ita. Wa hiya samitatun la tatakallam, ita tana shiru ba ta magana. Bal ya ce bari ma la tastati'u an taftaha fammaha, ba ta da ikon ta buɗe bakinta, hatta lit-ta'ami, hatta yadda za ta ci abinci ma ba za ta buɗe bakinta ba. Allahumma iza fatahuhu an watan, ya ce to ya Allah, in ma ta buɗe shi sai ya zamo da ƙyar za a samu a buɗe bakin, wa a ɗauha asiran aw labanan, ko a bata tatsatsen wani abu kaman ko inabi ko lemo, ko kuma a bata nono wanda dai za a zuba a bakin domin a samu ya wuce makogoron saboda yadda za ta rayu. Wa qalu, suka ce hiya ala hadhihi alhalati munzu 35 yawman, ita tana kan irin wannan hali har tsawon kwana 35. Duk ba tana wannan hali, ba su san yaya take ba, ba su san kuma me ya same ta ba. Falamma sami'atir ruqyata, lokacin da ta je karatu ruqiya, takallamtu, sai ta yi magana. Walhamdulillahi rabbil alamin, dukkan godiya ya tabbata ga Allah ubangijin talikai. Wannan ya gwada maka sihiri ne aka mata wadda ya hana mata magana, aka tura wani jinnu, wadda a baya mun karanta yadda sihirul mardi yake, yadda har akan tura aljani ya je ya samu wani santa daga cikin santan kwakwalwar mutum, ya yi amfani da wannan jijiya wadda za ta iya hana mutum magana, dai da makamantan irin wannan mun karanta a baya muka yi bayani. Sai malam ya ce jinniyun yumsiku rijila imra'atin, aljani wadda ya riƙe kafar mace. Akwai wayansu abubuwa da suke faruwa da mata mafi yawanci, mace ko ta ji hannunta ko kafaɗanta yana yawan mata nauyi, kuma bayan haka tana yawan ciwon kai, ko kuma ƙafanta daga cikin ƙafofinta ya zamo yana ciwo ko na nauyi, Ko abin ya takaitu a jikin cinya da gwiwa, ko abin ya takaitu a jikin daga kan saman idon dunduniyan kafa zuwa idon, wato zuwa kan yatsun kafa, duka yana iya yiwuwa haka. To mala ce qalat, ita matan ta ce bi annaha tash'uru bi alamin shadidin fi rijliha, ita tana jin raɗaɗi mai tsanani a ƙafarta. Faƙultu, sai ya ce la'allahu rheumatism, ko watakila sanyin ƙashi ne. Kun gane dokta, wannan kalmar larabci ne ma, turanci ne ma, rheumatism. Yawwa. Walakin ni ya ce, amma ni ƙultu, sai na ce aqra'u alaiha ruqya, ko zan karanta mata ruqiya, khasatan, musamman ma wa hiya la tastati'u an tamshi illa bi sa'ubatin, wata bata ma iya tafiya ma sai da wahala take tafiya. Falamma an sami atil fatiha, lokacin da ita ta ji karatun fatiha, yayin da aka yi karatun fatihan ta ji, hatta suri'at, har sai da ta sume ta faɗi. Da ta faɗin nan, wani ɗakal jinniyu, sai aljanin ya yi magana. Wa akhbarani, ya ban labari, bi annahu yumsiku rijlaha, shine ya kame kafanta. Fa amartuhu, sai na umurce shi an ya kharuja da'atan lillahi, ya fita ba dun kowa ba saboda biyayya wa Allah, ya ji tsoron Allah ya tafi. Fa kharaja, sai ya tafi. Wa qamatil mar'atu, sai macen nan ta tashi, tamshi, tana tafiya, walhamdulillahi wahada, dukkan godiya na Allah shi kaɗansa. A nan gurin akwai abubuwa da yawa da yake faruwa wadda in aka duba kafin wannan littafi da malami akwai wiƙaya, wiƙayatul insan min aljinni wa shayatin. In an duba da a ga akwai waɗansu irin halaye da ɗabi'o'i wanda ko a yara mata ne ya kamata a dinga lura da irin wannan. Wataƙila za a ga yarinya tana son kaɗaicewa wuri guda ita ɗayanta, kamata magana, kamata magana, tana shiru, wanda kuma wataƙila da can ba haka halinta ko ɗabi'ar ta yake ba. Wannan abun ya kamata a dinga lura da shi. Ko kuma a mata magana ta yi taurin kai, ko ka mata magana ta yi takaman bata ji ba, kuma ga ga ita kuma ka sake mata magana ta sake ce maka iye baki ji ba ne, tana shiru. Duk waɗannan akwai yanayi da ɗabi'a da ake dubawa da hali na irin waɗannan yara. Na farko dai, dama kullum muna faɗa cewa lallai waɗannan yara mata mu nisantar da su da irin ƙazamin makeup ɗin nan da suke yi. Duk macen ko yarinya ko matan aure take irin wannan makeup da suke yi, a Mamman na abubuwa a fiska, fiska ya dawo wani kala, sannan a ɗauki gashi a sa a ido, a sa wani abu a cikin ido da dai makamantan irin wannan, a ɗauko wani gashi a sa a kayi. To duk wadda take yin wannan da hanzari take haɗuwa da shaiɗanin jinnu. Saboda me yasa? Saboda tana cikin la'ana da hushin Allah subhanahu wata'ala. Hadisi ne na Annabi sallallahu alaihi wa sallama, ingantaccen hadisi, cewa Allah ya la'ani matan da za ta ƙara gashi ko gashin gira, ko ta aske gashin giranta, ko ta ƙara gashin ido ko gashin kanta. Wannan hadisi ne na Annabi sallallahu alaihi wa sallama. Sa'annan kuma ya zama wajibi mace ko da ta lulluɓe jikinta gaba ɗaya da himar ya sauka har ƙasa, to lalle haramun ne ta ɗauki turare mai ƙanshi ta feffesa a jikinta ta kama hanya ta ce bari ta tafi anguwa, ko kuma ta ce a ai ni na shiga mota ta ce daga mota na babu inda dan sauka sai gidan bikin da zan je ko gidan gaisuwan da zan je. Babu wannan, haramun ne. Kuma akwai hadisi na Annabi sallallahu alaihi wasallama da ya ce ana rubuta wa mata laifin zina, laifin zina ana rubuta mata. Wannan hadisi na cikin Buhari. Saboda haka duk in dai ba sun kiyaye irin waɗannan abubuwa ba, to ba za su taɓa rabuwa da shaiɗanun aljanu a jikinsu ba. Ko sun yarda suna da shi, ko sun yarda ba sa da shi, Zai zamo suna da shi saboda halaye da ɗabi'o'i da za su ringa ji a jikinsu. Haka kuma mata da suke yawan jin kiɗa a gida, ko da na dirama ne ake yi, kuna kallon dirama, in an zo waƙan ko in an zo wajen waƙa, ko rage muryan gaba ɗaya. In sun ƙare waƙan, in ya so sai ku kunna. To shi ɗin ma ba wai wani abin so a gani ba ne. To balle kuma a ce an sa waƙa ne na musamman a gida ko a waya ko a TV, a kai tashar da dama waƙoƙi kawai ake yi, kuma a ta yin waƙoƙi, wannan ana gayyatar shaiɗanun aljanu ne a gida. To saboda haka mata za ta zama tana yawan jin ciwon kai mai tsanani, yawan ciwon kai fa, kuma haka za ta dinga yawan mafarkayya masu tsoratarwa, masu firgitarwa. Haka kuma za ta dinga yawan jin wata zafin jiki ko nauyin kafaɗa ko yawan ciwon mara ko ciwon ciki ko nauyin kafa ko ciwon kafa ko kuma nauyin kafaɗa ko kuma kwankwaso, ciwon kwankwaso ya ta mata ciwo yana nauyi da makamantan irin waɗannan abubuwa. Duk yawanci da ka samu waɗannan ba za ta gane ba, shaiɗanun aljanu ne. Kuma ko da za ta yi text da ta zuwa wurin likitoci da sauransu, sai dai a ta gaggaya mata waɗansu maganganu, amma wani abu ba zai canja ba daga cikin yawancin abin da take ji. To balle kuma a ce a samu imra'atun mutabarrija, matan da take gwada tsaraici, tana adon naman jiki ne, za ta fita dukkan kalan jikinta na nan, wai ita ta yi ɗinki na zamani, ta ɗauko ɗan gele ta yafa kawai ta fita, tana cikin tsinuwan Allah, mala'ikun Allah suna tsine mata da izinin Allah. To wannan ita ma ba za ta rasa shaiɗanun aljanu a jikinta ba, domin yanayi ne haka kawai za ta ringa jin wani lokaci yanayinta ya canja ba daɗi. To su ne saboda me yasa? Saboda kina cikin sabon Allah subhanahu wataala, ba kya da'a da biyayya wa Allah. Sannan kuma mata komi tsaftanta, komi kiyayewan dokokin Allahnta na yadda za ta lulluɓe jikinta ta fita da bata sa turare ba, in dai ba ta da'a da biyayya wa mijinta, mijinta wai wani abu zai haɗa su, ta ƙaurace wa mijinta a gurin kwana, to ita ma tana tare da shaiɗanin aljani a wannan daren. Domin babu matan da za ta juya baya wa mijinta, ba matan da za ta juya baya wa mijinta a wannan daren shaiɗanin aljani bai kwana da ita ba. Komi addu'ar da za ta yi, komi karanta ayatul kursiyunta da za ta yi, shaiɗanin aljani sai ya samu dama a kanta. Saboda me yasa? Saboda Allah anata hal mala'ikatu hatta tusbiha, mala'iku suna tsine mata albarka sai ta wayi gari. Saboda haka duk irin waɗannan abubuwa ya zama wajibi ne mata su fahimci irin waɗannan abubuwa su kiyaye. Allah ta'ala ya kare mu. Wajuhu iltafat bi sababil jinni, fiskansa ya juya saboda dalilin aljani. Akwai juyawan fiska da baki wanda zai karkace, wannan da aka samu sai a yi maza a je likitoci su zo su gwada bifinsa. In an gwada bifinsa a masa test abin da ya shafi zuciya, in suka ce bifinsa daidai ne, a yana bugawa daidai 130, 100 da kaza, kaga wannan daidai ne. To sai a duba kuma bai da ciwon zuciya, a duba a gani baya da wani ciwon zuciya. To duka wani test a yi, in an ga cewa babu wani abu da ya shafi irin wannan, to lalle wannan abin da ya shafe shi aljanu ne. Amma yadda ake gane cewa aljani shine ta hanyar yin karatun ruƙiya. Ina fata an gane. To wannan shi fiskansa ya juya amma saboda dalilin jinnu. Ja'ani hadha rajulu, wannan mutumin ya zo min, wa wajuhu multaffun ila jihatil yumna, wato fiskansa ya juya ta wajen damansa. Kana ganinsa da ga fiskansa ya karkace, karkatan fiskan ya yi ta wajen hannun dama ne. Illam akun wahiman, ya ce ko da yake shi wannan mutumin baya da wani damuwa. Iltifatan wadihan, wato da ya ce ba wani damuwa, wato ma'ana babu wato hawan jini a tattare da shi. Iltifatan wadihan, juyawa wanda yake a fili sosai fa, kana ganin sa da ga fiskarsa ya karkace. Falamma qara'tu alaihi ruqya, lokacin da na masa karatun ruqiya, na taqal jinniyu, sai wannan aljanin yayi magana. Fa qala innahu azani, wato da aljanin yayi magana Sai Wahid ya tambaye shi, ya ce, me yasa ka zo kai haka ma wannan mutumin? Sai aljanin ya ce wa ai ya cutar da shi ne. Fa aqna'atuhu bi annahu lam yarahu, ya ce na wadatar da wannan jinnun, na gaya masa sai da na wadatar da shi cewa ai mutumin bai gan shi ba. Sau da yawa idan za ka yi ruƙiya, jinnu ya bayyana a jikin namiji ko mace, yaro ko babba, za ka ga yana ce maka wai wani lokaci wai mutumin shi ne ya je ya cutar da shi. Wani lokaci ba za ka ji sun ce waya ai an tofa musu yawu ne, ko ana tofa musu kaki, ko kuma ana zuba musu bayan gida ko fitsari yadda aka ga dama. To ya gwada cewa suna bayan gidan ne, ya gwada suna bayan gidan ne. Ko bayan gida haba wai karka ɗauka wai ko lokal bayan gida irin ko bayan gidan da ake tonawa salga haka irin na mutane waɗanda suke talakawa local area ba. Wa'annan irin bayan gidan da kake gani har a cikinsa kamar an baka abinci da plate da ka ci, har a shi ana samun su, har a shi. Domin ta inda suke fitowa ta ramin da kake yin wannan flushing din zuwa inda ainihin dottin bayan gida yake sauka a sakawai, to a cikin sakawai din suke. Saboda haka yadda kaga ruwa yake bin wannan layin ya tafi shaddan, haka suke biyowa cikin wannan layin su fito ta wannan ramin shaddan su kuma bayyana a bayan gidan. Tunda sunansa bayan gida ne, daga gurin za su fito su shiga bayan gidan. Shi yasa muddin baka addu'a kake shiga bayan gida, to za ka yi karo da abin da baka so. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya koyar da addu'a inda a shiga bayan gida, komi tsaftan bayan gida, komin adon da aka masa, komi kyawunsa. Balle ma a ce an samu bayan gidan da akwai su madubi a cikinsa, shi ya fi haɗari ma. Bayan gidan da yake da madubi ba, kuma a ɗauko kan famfo, a yi kuma rashin sa'a kan famfon mai tsada ne, watakila ma an ɗan ɗiga masa wani abu na ruwan zinari ko tagulla, ko an ɗiga masa wani abu na ruwan azurfa kan famfon. Duk akwai haɗari a cikin, mutane ba za su fahimci haka ba, sai su ga cewa babu komai. Su saboda sun tsaftace guri, sun gara guri, aljani bai sai to shi ne ma aljani ya fi zuwa sosai, saboda akwai waɗansu abubuwa da suka zama muharramat. Shi kuma madubi da ka gani har a cikin littafin nan ma, ko ba mu zo gurin ba ko kafin nan ina tuna, ban dai tuna ba, cewa aka yi a lullube shi in dare ya yi, madubi a rufe shi. Ina fata an fahimta. Saboda haka sai jinnin ya ce innahu azani, ya cutar da ni ne. Malam ya ce fa aqna'atuhu, na wadatar da shi, na sa masa nitsuwan cewa, wato kaman ka ce qana'atu abinda da wato da ka wadatar da mutum ya gamsu, na gamsar da shi bi annahu lam yarahu, ai bai gan shi bane. Wa anna zalika muharramun alal jinni, wannan kuma haramun ne a kayan aljani wai yayi ramako. Saboda me yasa? Saboda mutane ai ba sa gani. To saboda haka duk abin da ɗan adam ya maka bai kamata ka ce za ka rama ba, sai dai dama in ya zamo kai fasiki ne daga cikin fasikan aljanu, ko kuma kafiri ne kai daga cikin kafiran aljanu, wanda yake dama baka tsoron Allah. Amma muddin kana jin tsoron Allah, dole ne kai gudan kanka kai nesa daga inda mutane, kamar yadda Allah maɗaukakin sarki ya faɗa, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa, ya ce bil akam ko bil akam was sahara, ko ba ka wal audiya, ku tafi can sahara, lunguna da koguna kogunan ruwa. Haka Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa. In kuma ibada ne da ka yi, guraren da kuka shirya na ibada ku bayin Allah na ƙwarai jinnu, sai ka tafi gurin, ko kuma ka tafi Makka ko Madina, akwai aljanu mutanen kirki, sai ka je ka zauna a gurinsu. Haka duk jinnun da ke so ya tuba tsakaninsa da Allah, to ya tafi Makka ko Madina, ya je ya samu aljanun da suke wannan gurin suke ibada, ya zauna sai ya tuba ma Allah subhanahu wata'ala, bayan ya san hanyar da zai bi shi ɗan adam ɗin da ya cutar da shi ya roƙe shi ya yafe masa. Sai ya nemi hanyar da zai bi, ta hanyar da ake magana da shi a jikin wanda yake cutarwan, sai ya zo ya nemi yafiya a gurin mutumin. In namiji ne yana da uba, ka nemi yafiya a wurin ubansa. In mace ce, ka nemi yafiya a wurin Ubanta a yafe maka, kuma in ka tafi ka tattara duk wani komatsanka wanda kasancewa zai iya cutar da wannan mutumin ko wannan macen, ka tafi har abada ka je ka tuba zuwa ga Allah subhanahu wataala, saboda duniyan nan kankanin lokaci ne, wallahi zai kare har abada. Da mu da su jinnu gaba ɗaya za mu koma zuwa ga Allah subhanahu wataala. Annabi sallallahu alaihi wasallama yana cewa hatta wato rago ko tinkiya ko sa ko saniya da bai da ƙaho, wani mai ƙaho ya tunkuɗe shi, to za a yi ƙaho ma wanda bai da ƙaho ranar gobe kiyama ya rama tunkuɗinsa a wurin wanda ya tunkuɗe shi a duniya. To da Allah dabbobi da musu haka, ina ga mu kuma da dama aka ce an turo mu duniya ne domin mu bauta wa Allah subhanahu wataala. Mu ji tsoron Allah subhanahu wataala, su ma jinnu su ji tsoron Allah subhanahu wata'ala, su daina cutar da mutane, su kama hanya su yi nasu guri su je su bauta wa Allah subhanahu wata'ala. Ina fata an gane. Shi yasa cewa anna zalika muharramun alal jinni, wannan haramun ne akan aljani. Wa amartuhu, ya ce na umurce shi bil ma'rufi, da kyakkyawan aiki, na masa umurni da kyakkyawan aiki. Wa nahaituhu, na hane shi anil munkari, a kayan mummunan aiki. Kaga aka masa wa'azi kenan, kamar yadda yanzu mu ma muka ɗan yi ɓangare kamar wa'azin mu ma muka yi musu, ko ba haka ba ne? Tun da wani lokaci suna halarce da mu, suna jin mu ai. Fastajaba, ya amsa, wa kharaja, ya fita. Kaga wannan yayi nasara, mai neman rahaman Allah subhanahu wata'ala ne. Walhamdulillah, mala ya ce dukkan godiya na Allah ne. Wa qama ar-rajul, mutumin nan ya tashi, ba da ma'atadala famuhu, bayan bakinsa ya daidaita da fiskansa. Walhamdulillahi wahada, dukkan godiya ya tabbata ma Allah shi ɗaya. Kaji irin gwagwarmaya da shi Sheikh Wahid Abdulsalam Bali wato yake yi da aljanu. Kaga wannan misali ne, ko ba haka ba, a aikace kuma wurin yadda ake warkar da wato jinnu, a ake warkar da ciwo na rashin lafiya na abin da ya shafi sihiri. Duk wayannan da kuka gani aiko su ne aka yi. Kuma wallahi kar ka ɗauka ka ce to ni me na yi wa mutane. Wallahi in dai har kana kan alkhairi, ma'ana shine kana tamassuki wato da addinin Allah. Kai wanda bai tamassuki da addinin Allah, lafiyanka ma wani bai so, lafiyanka wani bai so. Kun ga wayannan hatiman da wayannan malamai da suke ikirarin malanta, kaga an ɗauki hatimi a ce maka wannan hatimi idan an yi shi kaza ne yakan sa rashin lafiya, asiri ne. Su da kansu kan ce asiri ba, ko laƙani ne wato na sihiri na kaza, sukan faɗa nan, sukan faɗa. Kuma ka ji mutum da kansa yake ce maka saboda wai biyan buƙata don kawai duniya, ya ce hatta ma kauce hanya sai a yi. Kauce hanyar nan fa shine wato hatta musuluncin sai a bari, a yi wani abin da ya shafi cewa ba musulunci ba, in an gama tukun a dawo musulunci. Shine fa maganar kauce hanyar. Allah ta'ala ya kare mu, Allah ya tsare mu. Fatatun akhfaqa fi ilajil atibba'i, yarinya ce wanda sha'aninta yayi wuya cikin jinyatanta wa likitoci. Sun bincika, sun bincika, sun bincika, sun rasa gane me yake tattare da yarinya. Kuma ita yarinyan gashi ta sume har tsawon wajen wata 2 tana kan irin wannan halin, ba ta iya magana, ba ta iya cin abinci, ba ta iya motsa komai a jikinta. Saboda haka hatta ma har aka je aka huda nan santan maƙogoronta domin a samu kafa da da a iya saka wani abu don wani abu ya ringa shiga jikinta maimakon a hanci da ake sakawa. Ya ce ja'ani waliduha, mahaifinta ya zo mun, wa ƙala, ya ce ibnati usibat bi faj'atin, 'Yata an shafe ta da wani abin fuju'a, fa ughmiya alaiha, take sai ta sume. Wannan abin ya same ta sai ya sumar da ita. Wa munzu shaharaini, tsawon wata 2, wa hiya ala nafsi halatin, tana kan irin wannan hali. Walakinnaha, amma ita sarat ta kasance tasma'u, tana jin abin da ake yi, lakinnaha, amma ita la tastati'u an tatakallama, ba ta da ikon ta yi magana, amma duk abin da aka faɗa tana ji, amma kuma me ba za ta iya yin magana ba. Wala ta'kulu, ba ta ci, wala tuharriku ayyi shay'in min jasadiha, ba ta iya motsa komai daga jikinta. Wannan fa shine fa yanzu haka da ka ga yaro ne jikinsa duk ya gwada alaman ko akwai alaman shanyewa ko bai da ƙarfi, wata rana baya iya takawa da ƙafansa. Mutane kai, Allah ya sauka. Wato rashin bincike a addini ko tambayan waɗanda suka sani, wallahi akwai damuwa. Sai ka ga mutum ya ɗauki yaro ya tafi da shi, ko ‘yarsa yarinya ya shiga da ita asibiti, yana ta kashe maƙudan kuɗi, ana ta bincike a ƙwaƙwalwa ne, a jijiyoyi ne, a ina ne, yana ta kashe maƙudan kuɗi, kuma sun gagara gaya masa ainihin abin da ke damun yaron kai tsaye, sai dai kame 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 kame. Kuma dukkan magungunan da ake ba ma yaron bai canja masa komai daga abin da yake damunsa. To kai me yasa ba za ka yi tunani ka samu a ce a samu wani mutumin da ke da ilimi irin wannan hanyar, ka kai yaron ya dube shi ya gan shi ba? To amma su irin wayannan mutanen kuma kaga in suna neman malamai, irin malaman tsumbun suke ɗauka su kai. Wallahi sun fi yadda da malaman tsumbu a kayan malaman da za su gaya musu gaskiya. Wallahi sun fi yadda da malaman tsumbu wallahi akan malaman rukiya. Sun fi yadda da malaman tsumbu. Sai kaga kana tafiya da yaronka ko yarinyanka kullum, ƙarshe yaron sai ka je kaga ya samu stroke. To su ne suka kama shi suna ta shanye shi. Kai ka damu da asibiti, kana ta abubuwan asibiti, abin ba na asibiti ba ne. Kuma inda za ka haɗu da wanda zai gaya maka gaskiya, ba za ka yadda ba fa, ba za ka yadda ba. Amma da malamin tsubbu zai zo ya faɗo wani abu ko ya gwada wani abu, ya yi wani maka wani burhani ko wani abu, sai kaga ka gamsu da shi, ka cire kuɗi kana bashi. Amma yanzu wanda zai gaya maka na da ilimin abu ne, ya kalla yaron ka ya gaya maka yaron ka na da alaman jinnu a jikinsa, maimakon da ka bashi haɗin kai, yaya da a yi, yaya da a yi, kaga shi in bai da lokaci, shi ya san wanda zai haɗa ka da shi, ku je wurin wane ya kalla yaron, kuma za ka samu nasara. Wallahi sai kaga sun bar yaran su, wai su suna son yaran, ga abin da ya kamata su yi, wallahi sai kaga yaron ya samu stroke. Saboda ni na ga haka ne, ga haka. Allah ya sauka, Allah ya kare. Kaga ya ce tana ji, lakinnaha la tastati'u an tatakallama, ba za ta iya magana ne ba. Wala ta'kulu, ba ta ci, wala tuharriku ayyi shay'in min jasadiha, ba ta iya motsa komai a jikinta. Wa hiya al'ana mutanawwimatun, mutanawwamatun, a yanzu dai an sanya ta bacci, ba tana bacci ba ne ba, an baccar da ita. Baccin ne aka saka shi ya zo ya baccar da ita fil mustashfa asir, a wani asibiti da ake kiransa mustashfa asir. Ko da abiha, wato da babanta suna nan a gurin. Qismul inayatil mutawassit, wato shashi na gurin da ake ba da kulawa sosai, amma mutawassit, inda ake ainihin kulawa sosai, ana kulawa da wurin. Wa akhbarani, ya bani labari, wa akhbarani ahadul atibba'u, wani daga cikin likitan sai ya bani labari, anna jami'al fuhusi salimatu, dukkan wato wani bincike da aka yi a tattare da ita an same shi lafiya kalau, zuciyarta lafiya, hantanta lafiya, ƙododinta lafiya, ƙwaƙwalwanta an duba ba wani abin da ya same shi. Duk wani bincike da aka yi salima, ya ba da result mai kyau, babu wani abu. Wahum la yarifuna, Ma za indaha, amma su har yanzu ba su san wato me a tattare da ita ba. Gaira annahum fatahu laha fatahatan bil hanjarati, sai dai su ɗin nan fatahu laha, sun buɗe mata fatahatan, wata ƙofa, fil hanjarati, wato a daidai tsakiyan nan makoshinta, wuyanta. Ta tanaffasu minha, tana numfashi wa addashi. Wa adhalu laha khurtuman, sun shigar mata da wani roba, min al'anfi, ta hanci, da ta tagazza minhu, domin su dinga bata abinci tana kalace da shi. Likai ta ishu ayyama halbaqiya ala hadha sarir, domin ta zamo ta rayu na kwanakinta da ya rage a kayin wannan gado yanzu da take kwance, saboda wasu sun gama binciken su. Wala tilkal halatu, kuma a kayin wannan hali da wannan yarinya take ciki. Wa min adati, malam ya ce daga cikin al'ada ta, inji Sheikh Wahid Abdulsalam Bali, annani la azhabu ila ahadin li u'alijahu, ya ce ba na tafiya wajen wani mutum domin in jinyace shi, mahama kana, koya yake mutumin. Laula annahum atawni bi risalatin shafawiyya, ba don su sun zo mun da wata wato risala, wato wani wasiƙa shafawiyya wanda ta yi bayani ƙarara ba a cikin wasiƙan, kuma sun zo mun da wasiƙan nan shafawiyya wanda ta yi bayanin wato yadda ake da bukatan in je da yadda ake roƙona, kuma sun zo da wannan wasiƙan min ahadid du'a'i fudala'i, daga cikin wato ɗaya daga cikin masu wato da'awa kuma masu falala, wa asdiqa'il a'izza'i, kuma abokai waɗanda suke masu girma, wa huwa shine Shehu Sa'id ibn Musfir al-Qahtani hafizahullah. Daga gurinsa suka zo mun da wannan wasiƙa. Fa ahdaruni tasrihan, sai suka zo mun da abin da ke ba da dama a fili, min al-mustashfa, daga wannan asibitin, lissamahili, domin a bani wata dama daga gare ni, bidukhuli, in shiga, fi gairi awqatiz ziyarati, ba lokacin da ake ziyara ba, wa mu'alajatul mazkura, kuma tare da izinin cewa dan je in yi jinya, wato da irin jinyan da aka ambata ɗin nan, in na shiga ga abin da zan yi. Kaga wato sai da asibitin suka bashi dama kenan. Wa filan, take kuwa, wajadtuha, na same ta, ita yarinyan nan, mulqatun ala saririn, tana jefe akan gado, bi halatin la ya'lamuha illa Allah, ce da wani irin hali da na kalle ta ba wanda ya san irin halin da take ciki sai Allah kawai. Min ad-da'f, na rauni, wal huzali, da rashin ƙarfi, tana jibge kawai. Wala tastati'u an tuharrika illa ra'saha, ba ta da ikon motsa komai sai kanta. Harkatan hafifatan, kan ma motsi ne dan kaɗan take yi. Yace wa tasma'u, tana ji, wa tubsiru, tana gani, don in ya mata magana tana ji, kuma idanunta na kansa tana kallonsa. Fa sa'altuha, sai na tambaye ta, an jami'il a'radi, ga dukkan alamomi da take ji. Fa hazzat rasaha bin da bai, duk abin da na tambaye ta sai ta motsa kayanta tana kore abin. Akwai kaza, akwai kaza, akwai kaza, sai ta yi haka, ta girgiza kai. Kina jin kaza da kaza da kaza, sai ta yi haka kaɗan ta gwada masa ba haka ba. Falam a arif ma za inda ha, ya ce ni ma kai na ban san me ke tattare da ita ba. Walakin na zahabna lissalatul maghrib, ya ce amma sai mu muka tafi lokaci muka tafi yin sallar magariba. Ana cikin haka dama ya shiga ba lokacin da ake ziyara ba, kuma da ya samu takarda kuma ga abin da zai je kuma sun yadda masa, to sai ya je lokacin, to sai magaribi yayi. To da suka je sallar magariba, fa da'awtu laha fi salati, ya ce sai na mata addu'a a cikin sallah. Ku ji wannan gurin, fa da'awtu laha fi salati, sai na mata addu'a cikin sallah. Wannan gurin abin da ke koya maka kai mutum musulmi, mutum musulmi, abin da ake koya maka shine cikin dukkan halin da ka shiga kar ka manta da Allah. Halin da ka samu kankan a ciki, halin da ka samu kankan a ciki, Allah ne ya sanar da kai halin, ko ba haka ba ne? Allah ne ya jefa ka a halin, Kuma shi ya ajiye ka a cikin halin, to kar ka manta da Allah, kar ka yadda ka manta da Allah a cikin halin. To yanzu babban abin da ke damun mu kenan, in mun fada cikin wani musifa, wallahi sai mu manta da Allah. Sai yan kaɗan daga cikin mu ne suke tuna Allah. Ba a ce kar ka yi gwagwarmayar neman rayuwa ba, dole ka fita ka yi gwagwarmayar neman rayuwa, kuma ka gane cewa ɗan adam baya rayuwa shi kaɗansa sai da 'yan adam. Dole ne akwai wanda da ka je gurinsa, akwai wanda da ka haɗa kai da shi, akwai wanda da ka zauna da shi ku shawari, akwai wanda da ka ce masa wane kana da dama dama yi mun kaza. Wannan ya halalta saboda kana da ɗaiɗaikun mutanen da ya kamata ku yi haka da su. Ɗan adam bai rayuwa sai da ɗan adam. Amma abin da ake magana shine ka zauna ka roƙi Allah lokacin da ya dace. Kun ga roƙon Allah akwai auqatul ahwal na halaye, hali, akwai auqatul na auqatul ijaba, akwai waqatul ahwal, akwai kuma waqatul ijaba, akwai amakinul ijaba. Ko ba haka ba ne? Akwai wani guda ɗaya na manta, shedan ya mantar da ni. Don akwai hali wadda idan kana ciki kana addu'a a halin Allah zai amsa maka, saboda imaninka da Allah da yarda da shi. Akwai lokuta kuma, lokuta wanda kun sani, akwai cikin dare jawful laili, akwai akhirul laili, ko ba haka ba? Yawwa. Sannan kuma bayan sallan asubahi idan kai sallah kana zaune a masallaci kana ta tasbihi da shauransu har lokacin shuruq yayi, kai sallah raka'a biyu, wannan lokacin kafin ka fitan kai addu'a na amsawa. Akwai wannan, akwai jin kukan zakara. In zakara yayi kuka maza kai addu'a ana amsawa, haka Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa. To amakinud du'a, amakinul ijaba ba mu da shi a nan sai a Saudi Arabia. Su ne gurare, guri inda da ka je saboda zuwanka gurin ana amsa addu'a wurin. Akwai Arfa, akwai mutum ya kwana a Muzdalifa ya addu'a a Mash'arul Haram. Akwai lokacin da in ka jefi Jamratul Aqaba ko kuma cikin ayyamut tashrik ɗin nan, akwai lokacin da in kana dawafi, akwai Multazim, akwai Hijru Isma'il tsakanin Rukunul Yamani da Hajarul Aswad, inda Annabi ya ce ku ce rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil haka. Akwai santan ƙofar ɗakin Kaaba da dai makamantan irin waɗannan gurare. Na fata an gane. To saboda haka kaga sai ya ce a wannan gaban ya ce fa da autulaha, fa da autulaha fi salati, sai na mata addu'a cikin sallah. Summa raja'ana, sa'an nan muka dawo, fa qara'atu alaiha suratul falaq, sai na karanta mata suratul falaq da kuma shine wa da ka gani shine da kuma Allahumma rabban nasi izhabil ba'sa washfi anta shafi la shifaa illa shifauka shifaan la yughadiru saqaman. Ya Allah, kai ne ubangijin mutane, ka tafiyar da tsanani ka warkar, kai ne mai warkarwa, babu waraka sai warakarka, waraka wanda ba a samun wani ciwo kuma bayansa. Ya ce ina wannan addu'a ko fanaɗa ƙatil fatatu, sai yarinyar nan ta yi magana. Wata kallamtu ta yi magana bi fadlillahi wahdahu, da falalan Allah shi kaɗansa. Fa izan bil abi wal ikhwani yabkuna min al farhi, sai gashi nan baba da ƴan uwa suna kuka saboda farin ciki. Yace take wa qamal abu, baban ya tashi li yuqabbila ra'si, don ya tsumbaci kaina. Sai wakil ya dakatar da shi. Wa qultu lahu, ya ce masa la ta taqid bil ashkhas, kar ka yadda ka kulla wannan abin daga mutane ne. Ina ba mutane ba ne. Kaga in wani ne sai ya ji daɗi, eh an tsumbace shi, sai ya koma gefe yana jin wani isa, shi ya isa mai magani shi kaza. To ka duba yadda ya kaskantar da kayansa take, ya ce ko kaɗan kar ka kulla abin daga mutane ne.
Wa taqdibillahi azza wa jalla, ka kulla daga Allah ne buwaye mai girma. Da ka rungume ni ka tsumbanci goshi na akan me? Saboda me? Saboda ni na yi ko kaɗan kar ka yi haka. Wa inna Allah arada laha shifa, Allah ne kawai yayi nufin da ta warke fi hadha sati a wannan lokacin. Wa ja'a shifa'u ala yadi abdin, sai kuma Allah ya kawo warkarwan a kayin hannun wani bawa min ibadillahi, daga bayin Allah. Faqalatil bintu, sai yarinyar ta ce alhamdulillah, dukkan godiya na Allah ne. Wata kallamat, ta yi magana. Wa qalat, ta ce uridu an ukhraja min al mustashfa, ni ina son in fita daga asibitin nan. To kaji, sai ta samu waraka. Kaga a nan abin yana gwada maka akwai yaƙini ne kawai da yadda da Allah. To kai yaƙini ka yadda da Allah. Duk wanda ya sallamar wa lamarinsa da Allah da gaske, Allah ta'ala zai baka gudumawa. Yanzu cikin wahalan da muke cikin nan, yanzu da zaka ɗauki wani abin da Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce a yi, ka ga nasara a cikin rayuwarka. Ka daure in ka zo kwanciya, ka yi alola, ka tattara hannunka haka, ka karanta su ayatul kursiyu, amanar rasul laqad ja'akum, ka karanta su law anzalna hadhal qur'an, ka karanta qul huwallahu uku, falaki uku, nasu uku, duk ka shafe jikinka da shi. Amma qul huwallahu in kai uku ka shafe, nasu kai uku ka falaki kai uku ka shafe, nasu kai uku ka shafe. Idan kai haka, kana kwanci a inda ka kwanta, dama ka kwanta da a'udhu bi kalimatillahi tammati min sharri ma halaka. Kaji hawan, kaji abun hawa hawa ko? To sai ka ce la ilaha illallah wahdahu la sharika lahu, lahul mulku wa lahul hamdu, yuhyi wa yumitu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Wani ruwaya ka ce la haula wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim, subhanallahi walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar. Duk mutumin da yayi haka an gafarta masa laifuffukansa. Wannan da hadisin manzon Allah sanadan wa matanan sariha. To kaga kayi wannan, to sai ka ce raditu billahi rabban wa bi islam dinan wa bi Muhammad rasulullah sallallahu alaihi wasallam rasulan wa nabiyyan. In kai wannan ka karanta Allahumma anta rabbi la ilaha illa anta khalaqtani wa ana abduka wa ana ala ahdika wa wa'dika mastata'tu, a'udhu bika min sharri ma sana'tu, abu'u laka bi ni'matika alayya wa abu'u laka bi dhanbi faghfir li fa innahu la yaghfiru dhunuba illa anta. Ina fata an gane. Idan kai wannan har ka kwanta kana la ilaha illallah wahdahu la sharika lahu, lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir, duk abin da ka faɗa a kwance ka roki Allah, Allah zai amsa. In dai kai haka kana kwance bayan kayi wannan, kana wannan kalmar la ilaha illallah wahdahu la sharika lahu, lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir, duk abin da kake faɗa wa Allah kana kwance ta hannun dama ko ka kwanta haka rigingine kana faɗa wa Allah, Allah yana amsa abin har bacci ya ɗauke ka. Wallahi ba za ka daɗe ba sai ka ga biyan buƙata. To balle kuma Allah ya taimake ka kana farkawa sai ka ce subhanallah la ilaha illallah wahdahu la sharika lahu, lahul mulku wa lahul hamdu yuhyi wa yumiitu wa huwa ala kulli shay'in qadir, subhanallah walhamdulillah wa la ilaha illallah wallahu akbar wa la hawla wa la quwwata illa billahi al-aliyyil azim. In ka ce Allahumma ighfirli, ya gafarta maka. Idan kai addu'an bukatan duniya Allah ya amsa. In kuma ka tashi kai alola kai nafila, duk abin da za ka faɗa wa Allah, Allah ya amsa buƙata. Wannan da hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka kaga wannan abu yana da matukan muhimmanci a ce maka kowane mutum musulmi ya san wannan abin kuma na aikatawa. To sai kaga kuma ka sanin, wallahi sai ka zo ka gagara aikatawa. Shi yasa kake gani ake cewa duk wani mutumin da Allah bai shirya masa biyan buƙata ba, to zai yi wahala kaga Allah ya bar shi ya roƙe shi. Amma in dai kaga mutum yana roƙon Allah, to tabbas Allah ya shirya ma wannan mutumin biyan buƙata. Saboda Allah bai taɓa barin ka ka roƙe shi wallahi bai biya maka buƙata ba. Ko ya baka abin da kake so a duniya ka gan shi ƙarara, ko kuma Allah ya yi ta baka kariya. Kariya ba za ka samu wani mummunan ciwo Ko wani ciwo ya same ka wanda za ka kwanta ka sha wahala ka lalace sosai a rasa magani ko a zamo da maganin, sai Allah ya kare ka da wannan ciwon bisa wannan addu'o'in da kake ta yi. Kai baka san ya baka wannan kariyan ba. Ko wani masifa zai riske ka, ko wani haɗari, ko dai wani abu, ko wani masifa ya samu ɗanka ko iyalinka, duk Allah sai ya kare da wannan addu'a. Amma dai kai dai baka ga biyan bukatan abin da kake so a gurin Allah ba, amma ga wata buƙata Allah na ta maka wanda ya fi bukatan da kake nema. Sannan ranan gobe kiyama in an tattaro maka kankan da kai da kai wa Allah da bukatan da kake nema a gurin Allah bai baka ba a duniya, yanzu aka baka shi a lahira, in ka gani sai ka ce da ma Allah bai taba biyan maka buƙata a duniya ba, yanzu ne zai biya maka. Wannan alƙawarin Allah ne. Allah bai taba barin bawa ya roƙe shi, wallahi Allah bai shirya ma bawan biyan buƙata ba. Allah sai ya shirya maka biyan buƙata ya barka ka roƙe shi. Amma in ka gaba ka roƙi Allah ba, kuma yana hana ka roƙonsa, kai ta bacci, ka tashi sallah, ka je ka dawo, ka dawo kai ta bacci, to Allah bai shirya maka biyan buƙata akan abin da ka saka a gaba a rayuwanka ba. Saboda haka ba zai barka ka roƙe shi ba. Amma in ka yaƙi shedan kana roƙon addu'a, wallahi Allah ya shirya ma biyan buƙata. Wallahi bai taɓa taɓewa ba wanda yake roƙon addu'a, wanda yake addu'a wurin Allah. Addu'a mukhul ibada, walau la du'a'ukum ma yakhaba'u bikum rabbikum. Haka Allah subhanahu wata'ala ya faɗa. Lokaci yayi ko za mu iya? Yayi ko? Amma mu ƙarasa wannan, in yaso sai mu samu sai mu tashi samina sihirun nazif. Bari mu ƙarasa wannan, bai da yawa. Jinniyun ya dullu ala makanin sihir, ya ce aljani yana gwada gurin da aka yi sihiri. To a nan akwai abubuwa guda uku. Na farko, kusan cewa jinnu annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce fihim kazibun kasiru, suna da ƙarya da yawa sosai, maƙaryata ne, kar ku yadda da maganganunsu. Tana iya yiwuwa su gaya muku magana su ce wane ne, ba shi ba ne. Tana iya yiwuwa su ce sihirin na guri kaza, a je gurin a samu sihirin, ya zamo shi ya zo ya aje sihirin don ya haɗa guri. Na farko kenan. Tana iya yiwuwa ya ce sihirin wane ne ya yi, masihirci wane ne ya yi tare da wane, ga inda suka aje sihirin, shi kuma a wannan gaban ya shiga masifa ne da bala'i na Allah Allah ya tafi, kuma ya tafi kenan, saboda ku sake shi ya tafi, ya gaya muku gaskiya, idan kun je kun cire shi kenan magana ya ƙare. Tana iya yiwuwa ya gaya muku sihirin na gurin, ya zamo ba wannan sihiri ba ne, wani abu ne da ɗaɗɗe a gurin, shi ya san abin na gurin, bai yi alaƙa da abin da yanzu ake yi ba, kuma ya gwada muku je ku tona ku samu, kuma bai da alaƙa da abin da ake yi. Wannan haka ne. To wannan jinniyun ya dullu ala makanin sihir, aljani yana gwada gurin da aka yi sihiri. Ja'ani shabun maridun, wani yaro saurayi ya zo mun marar lafiya. Falamma qara'tu alaihi, lokacin da na yi karatu gare shi, da takal jinniyu, aljanin yayi magana. Wa qala inna, ya ce innahu muwakkalun bisihiri, shi an wakilta shi ne da sihiri, shi wannan aljanin. Summa dallana ala sahiri, sannan ya gwada mana masihircin, ya ce wane ne, kuma kowa ya san wane masihirci ne. Allazi ya'malu ma'ahu, wanda yake aiki da shi. Saboda ka san fa akwai mutanen da su ba sa ma boyewa, in ka je gurin su kawai za su tambaye ka wani irin aiki ne da ai. Eh, haka za su gaya maka. A cikin social media kwanaki ina ji ko halawa sun ku sun ji, wai wani wanda wata mata ta je gurin sa ba ta son mijinta yayi aure ko ba ta yayi auren kai, da yayi auren ita wai ba ta son ko matan ta ƙara haihuwa ne, ta ba da sunan matan da 'ya'yan matan, haka yaran matan suka dinga mutuwa bi da bi. Haka kuma ita kuma matan ita ma tana so, shine take roƙonsa da Allah ya cire wannan abin da yayi na sihiri, kar a gane ita ne ta yi. Ga 'ya'ya guda biyu sun mutu, ga wata za ta mutu, kar matan ta mutu. Ya ce ai duk sai sun mutu. Ya ce duk sai sun mutu. Gashi nan ina jin muryan kamar suna yin waya kwanakin ba, na ce to kai Allah da ya sauka.
Mutane sun riki duniya kamar wani abin daɗewa. Kuma wallahi wa fi anfusikum aya, kan kuma akwai aya. Je ina karatu a masallaci na tauhidi, na ce ɗan adam da dai dubi kan kansa ya isa ya ji tsoron Allah shi ɗayansa a ɗaki. Yanzu abu ƙanƙani kamar misalin yanzu kallo da taɓa abu. Yanzu a jikin taɓa abu haka, ka taɓa abu ka ji daɗi a ranka, ka ji nishaɗi, ka ji farin ciki a taɓawa fa. Kuma a taɓa wannan in ka taɓa akwai yanayin taɓawa kuma da za ka yi ka ji baƙin ciki, ka ji tashin hankali, duk kuma taɓawa ne. Taɓawa ne da ka yi sannan kuma ka ji zuciyanka ya tashi, hankalinka ya tashi har ya saka ka kai amai, kuma duka taɓawa ne. Akwai kuma taɓawa da da ka je ka taɓa ka ji tausayi a ranka, iya tausayi har ya saka ka kuka, kuma duk a taɓawa. In ban da Allah waye isa yi wannan aiki? Wa fi anfusikum aya, kan kanku akwai aya. Haka a kallo, ka kalli abu ka ji amai kuma har kai aman, ka kalli abu ka ji tausayi kuma duk a kallo, ka kalli abu ka ji daɗi ka ji nishaɗi, ka kalli abu sa'an nan ya ɓata maka rai kuma duk a kallo. Wannan duk aikin Allah ne. Waye sai wannan abun banda Allah? Kai kaɗan kaɗan kana zaune a ɗaki kana kallon kan kanka da yanda Allah ya yi ka ko ya yi mu halƙan min ba'di halƙin fi zulumatis salasa, halitta bayan halitta cikin dufanni guda uku, ga duhun cikin ciki, ga duhun mahaifa, ga duhun hashima. Ka duba yadda Allah ya ka kai kanka a kanka kawai akwai aya da zaka ji tsoron Allah, wanda zai hana ka a ɓoye ma kawai zai hana ka kai wani mummunan aiki wa Allah subhanahu wataala, ko kai kallon abin da yake mai muni, ko ka aikata wani da kan kanka kawai kana zaune kawai da ka ji tsoron Allah kawai saboda aikin Allah, ga Allah kuru kusa da kai kawai saboda aikinsa, saboda aikinsa kawai in ka duba wallahi bayan Allah sai dai mutum kawai in ya zamo lalacacce ko kuma banza, amma in dai aƙidan kake so kai, wallahi kana zaune kawai kai karan kanka kawai sai hawaye ya kwaranyo a idanunka saboda girman Allah. Kuma hakan ranakun suke tafiya ɗaya bayan ɗaya, ɗaya bayan ɗaya. Yau an ce maka wane ya mutu, to ka tabbata mutuwa ya zo kusa da kai. Dama ba za ka mutu ba sai ya mutu. To shi fa yanzu ya mutu, yanzu baka san saura mutuwa nawa ba ne a zo kanka. In an ce wane ma ya mutu, to shi kenan mutuwan ta ƙara zuwa kusa da kai. Dama da wancan sai ya mutu, wannan ma in ya mutu, to wataƙila ko wani ne zai mutu tukunna sai kai ka mutu tukunna, to dai mutuwan tana ta matsowa. Shi yasa dama ka ce lashi matata bil mauti, babu dariyan keta ga mutuwa. Allah ta'ala ya mana gudumawa. Ina fata an gane. Yace innahu muwakkalun bisir, shi an wakilta shi ne da sihiri. Summa dallana ala sahiri, sannan ya gwada mana masihircin allazi ya'malu ma'ahu, wanda yake aiki tare da shi. Wa dallana ala makani sihiri, sannan ya gwada mana gurin sihirin. Falamma faqala faqo okay faqala sai ya ce asiru fil aqabatil baiti, sihirin yana tsakiyan ƙofar gida ne, yana tsakiyar ƙofar gida. Summa amartuhu bil khuruji, sannan na umurce shi da ya fito, da ya fita daga jikin shi wannan saurayin. Fa kharaja, sai ya fita. Summa zahaba ahlu hadha shab, sannan wato iyalan wannan saurayin sai suka tafi ila makanil mazakur, zuwa gurin da shi wannan aljanin ya faɗa. Fa hafaru, sai suka tono. Fa wajadu, sai suka samu asira sihirin awraqan mumazzaqatan, ya ce takardu ne wanda aka yayyanka su. Wa maktuban alaiha hurufan, akai aka rubuta wa'ansu haruffa. Shi yasa na gaya muku irin wa'annan haruffa da kuke gani, kar ku kaman wani abin wasa. Ko a social media mutum ku ga ya saka wani hatimi ya turo shi ya ce muku wannan shine na kaza, wannan shi, ku ɗauka wai abin banza ne. Kar ku yadda ku ɗauke shi saka sako. Suna turawa har a social media. Ina ganin kuna gani akwai wani gurin da suke yi wanda suke gwaggwada abubuwa a social media, har da cewa an ɗauki gidan gara aka yi wane ne, akan sa mutum ya yi rashin lafiya, kaga sun rubuta allon ƙarfe har da wuka, sun rubuta hatimai da shauransu, sun sa a jikin wutan da gaushi.
Ni na ganin su a Facebook. To kar ku dinga ɗaukan wannan abin sako-sako, ku ɗauka wai kaman wasa, ku ce a habdu kayan banza kare babu. Kar ku ɗauke shi sako-sako. Wayannan haruffan tawassuli suke yi da jinnu da kyau da shi, kuma wallahi ba kayan ba abin wasa ba ne. Abin da zai raba ka da waɗannan mutane wallahi sai dai su same ka da azkar yaumiya nabawiyya, shine kawai zai raba ka da wayannan. Kuma wallahi kun ga wannan abin da nake gaya muku, wallahi hatta wanda suke iddi'a'in Ahlus sunna a kayan bukatansu, wallahi suna iya amfani da irin wayannan abubuwa su je a musu saboda neman biyan bukatansu. Sai wanda fa yake tsoron Allah ba, yasa na ga muku sai mai tsoron Allah ba, sai mai tsoron Allah. Wani karatu can ba mun buga wani misali ba, muka ce yanzu da za a kawo tattabara a ce ga wani suna, a kira sunan wani abu a yanka, amma shirka ne fa. Amma in kana yanka wannan tattabara fa kafin safiya akwai kuɗi da zaka samu kamar miliyan 10. Na ce wallahi wanda ba za su yanka tattabaran nan fa kaɗan ne, za su ce za mu yanka za mu tuba. Allah za su yanka. Wanda ba za su yanka tattabaran nan ba Allah kaɗan ne. Allah ta'ala ya mana gudumawa. To wa iyalan wannan saurayin da suka tafi ila makanil mazkuri fa hafaru, suka tone, fa wajadu sihira, aka samu sihirin auraqan, kun ga ce takardu ne mumazziqatun wanda aka tsatsaga su, wa makatuban kuma aka yi rubutu alaiha a kayinta, ita me ita wannan takardun da aka tsatsagan aka rubuta hurufan wa'yansu harufa. Summa azabuha fil ma, ya ce sannan sai muka wanke ta da ruwa, aka wanke ta da ruwa. Wa badala siru, sai sihirin ya ɓaci. Walhamdulillahi wahada, dukkan godiya ya tabbata ga Allah shi ɗayansa. Dama in ka samu irin wannan abun, na farko abin da ake buƙata, kar ku sa masa wuta yana dunkule, ku warware. Warwarewan shine warwarewan sihirin, saboda abin da ya sa wannan kulle-kullen da kuka gani to sun yi tofi a ciki. Wa min sharrin nafasati fil uqadi, wannan tofin sun yi tofi sun kukkulla, to yayyanke shi. In dama akwai wani marbut da aka yi wa wani mutum a can, to yanzu kuna tsitsinke abin, kuna warwarewa, duk ke ku warware komai ku fito da shi. Idan ruwa ne kuka samu a cikin wani ko ɗan jarka ko kwalba ko mai zaka samu, ruwan yana daga cikin waɗansu ruwa waɗanda suke kamar a ce ruwan wanke gawa, sai a ɗiba a ciki sai su yi amfani da shi. Haka ne ruwan wanke gawa wallahi, ko kuma wani ruwa ne da aka kai, subhanallah, Allah ta'ala ya kiyaye. To duk sai ku warware ruwan da ke cikin wannan kwalban, sai ku juye shi a wani abu wanda wani abin da za ku juye a kayansa kun san cewa zai iya ƙonewa kamar roba, sai ku juye shi a cikin wani roba ko kofi, amma ya zamo ba matsatse ba, mai faɗi, tunda dama an sa shi a cikin wani abu ne haka. Kar ku fasa kwalban ku zubar da ruwan, kar ku buɗe bakin ruwan ku zubar da ruwan, ku juye shi a wani abu sai ku bar kwalban a buɗe. To sai ku haɗa tare da waɗannan tarkacen da zare-zaren da abin da kuka warware, kuka bubbuɗe, kuka warware shi. To shi kenan sai ku haɗa ku watsa masa wani abin da yake saurin kama wuta, kananzir ko fetur ko dai wani abu wanda kuka san na da saurin kama wuta, a wani wuri wanda yake na musamman, sai ku ƙone shi gaba ɗaya. Ku zuba ma wannan ruwan da ke cikin, in bai da yawa ku zuba masa man ya fi ruwan yawa, ku sa wuta. To shi wanda ya kulla wannan masifan, an yi wasa da wanda ya kulla, wanda ya yi da wanda ya sa kai, sai abin ya koma kansu. Kuma abin da ake so kenan, yawa, abin da ake so kenan. Kuma shi wanda aka samu wannan abun, wataƙila in kun san shi kun fitar, kun cire shi daga cikin fitina. Don wannan haka ne Allah ya tabbatar mana a cikin Alƙur'ani cewa akwai masihirta kuma suna sihiri, tunda har suka ba da tsoro wa annabin Allah, manzo aikakke, fa aujasa minhum khifatan Musa qulna la tahab innaka antal ala. Wa suka ba shi tsoro? Masihirta. Ya ga sun, ya gansu sun yi abin da ke kama da abin da yayi, sai ji tsoro. Allah ya ce masa qulna la tahab innaka antal a'la, kai ne maɗaukaki. Na fata an gane. Kuma ku duba yadda muka karanta a baya abin da ya faru da Annabi sallallahu alaihi wasallam, wanda Labid bin Asam al-Yahudi wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Ya ce ruwa ne a rijiya da aka ja kai ce ka annaha nuqa'atul hanna. Ya ce ruwan sai da ta dawo kaman wato lalle wanda ake jikawa ya jiku a tace shi, ruwan rijiyar sai da ya yi ja saboda masifan tsirin da aka je aka saka a bi'ir Zirwan. Ko ba haka ba ne muka karanta? Saboda kar ku ga wani hatimi ku ɗauka abin banza ne, ko kar ka yadda ka ɗauki maganan hatimi ka ɗauke shi wai da wasa in ka gan shi, kar ka yadda. Shi yasa duka ahlul mazahib banda Imamu Shafi'i shi kadai suka ce duk wanda aka kama shi na aiki da shi a kashe shi. Imamu Shafi'i shine kawai yake ɓarfe ce a'a ba za a kashe shi ba, sai a yi bincike a kansa har sai in a cikin wannan hatiman ya taɓa yin wani aikin da ya kashe wani mutum, to sai a kashe shi ya zama haddi gare shi. Amma an bai taɓa yi ba, ya ce ladabtar da shi da yi a kuma sashi a kurkuku. Amma dukkan su sun ce kashe shi za a yi. Balle ma Imam Malik ma ya tsananta shi kan akai, ya sa tsanani a kayan wannan abu. Allah ta'ala ya mana gudumawa. Za mu tsaya nan insha Allah. Abinda na faɗa daidai ne da ku duka, Allah ya haɗa mu cikin ladan. Wanda na yi kuskure, ƙarancin ilimi da rashin bincike, Allah ta'ala ya yafe mu. Subhanakallahumma wa bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayk. Assalamu alaikum wa rahmatullah.